أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara al'umma a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan lokaci na ranar Lahadi, 3 ga watan Rabiu Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiyya. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen faɗin Allah ta'ala: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Yau cikin falala Allah da rahama za mu tashi farkon faɗin Allah ta'ala: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا. Kuma wannan shine karatunmu na 19 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana hukuncin mu'mini a gidan duniya, daga baya sai Allah madaukakin sarki ya dora akan abin da za su samu a ranar alkiyama. Allah ya magana akan innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladina awaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'd. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Bayan Allah ya ambaci wannan kuma sai Allah yake so ya ambata mana abin da su waɗannan mu'mini za su samu a ranar alkiyama. Malam ya ce lamma zakara ta'ala hukm al-mu'minina fi dunya aqafa bi dhikri ma lahum fil akhirah. Bayan Allah ya faɗi hukuncin mu'mini a duniya, sai ya ɗora da abin da yake nasu ne a ranar alkiyama. Fa akhbara anhum bi haqiqatil imani, sai Allah ya ba da labarin su tabbatar da cewa suna da haƙiƙanin imani. Shine ya ce walladina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, fi sabilillahi, a hanyar Allah, walladina awaw wa nasaru, da kuma waɗanda suka sauƙi muhajirai kuma suka taimaka. Domin lokacin da muhajirai suka yi hijira, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, muhajirai sun yi hijira, to sai ya zanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulle yan uwantaka a tsakanin muhajirin da kuma ansar. Za a haɗa mutum biyu yan uwa ne, wane da wane sun zama yan uwa. Wanda malaman tarihi ke ba da labarin cewa za ga mutumin Madina ya raba gonarsa, ya raba jarinsa, ya ba wa mutumin Makka da ya zo hijira don ƙauna. To shine Allah ya ayyabe su da cewa walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim Walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Waɗanda za su zo bayan muhajir da ansar, a waɗanda kai suka zauni gidan Madina da imani kafin su ansar ɗin su, kafin su muhajir ɗin su hijira su je garin. Dama su ai ansar suna garin. To suna son duk wanda ya hijira ya je gurin su sai ga suna ƙaunarsa. Sannan inda za a ɗauki wani abawa ɗan Makka, to ɗan Madina baya jin haushi. Kai bal ma za su iya zaɓar ɗan Makka da ya hijira akan karan kansu. Shine ma'anar wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko da ku suna da wannan buƙata. Allah ya ce duk wanda ya rinjayi ruwar ransa, to wannan ya zama daga cikin wanda suka rabauta. To bayan an zo Madina an haɗa wannan, manzon sai sama ya haɗa wannan ƴan uwantakar. Muna gane ha? To sai da sahabbai suka kasance suna gadar junansu da wannan alaƙa. Suna gadar junansu, suna yin gado a tsakaninsu, in wannan ya mutu wannan ya gaje shi, in wannan ya mutu wannan ya gaje shi. Har sai da aka saukar da ayoyi na gado, sai ya zanto cewa an shafe wannan hukunci, yanzu kuma an zo ana wato yin gado ne da dalilan da suke sa ana gado. Kamar yadda mai Rahabiya ya ce, asbabul mirathi wara salasa kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarith sab. Aka zo ana gado da nasaba da aure da kuma wala'i. Amma da asali da haka suke, kamar yadda yake a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas. To shine ma'anar walladina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. A wannan ayar ba sa bi amwalihim wa anfusihim ba, saboda a baya an riga an ambaci innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladina awaw wa nasaru. Wannan yasa a nan ba a ambace shi ba, amma dai yana ciki. Ma'ana sun yi imani, ga hijira, ga jihadi a hanyar Allah, amma sun yi ne da dukiyarsu da rayukansu. Me yasa? Saboda haka addini yake ginuwa. Sai an samu wanda suka bayar da rayuwarsu da dukiyarsu, da rayuwarsu da dukiyarsu, da shi ake gina addini. Shi yasa Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi ciniki da mu'mini, ya siya daga gare su. Me ya siya? Dukiyarsu da rayukansu. Shi Allah me zai ba su? Sai Allah maɗauki sarki ce bi anna lahumul janna, su kuma za a ba su aljanna. Saboda aljanna wato kadarar Allah ce mai tsada, ala inna sil'atan lahi ghaliya. Shi ma ɗan adam iya daga cikin abin da yake da tsada a gurinsa shi ne, muna gane ha? Sai ce walladina awaw wa nasar, to waɗanda suka sauƙi muhajirin wa nasaru kuma suka taimaka wajen ginuwar addini da kuma ginuwar su muhajirin. Sai Allah ta'ala ce ula'ika humul mu'minun wal ula'ika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan su ne muminai na haƙiƙa. A matakin farko in kana neman muminai na haƙiƙa, to ka nemi almuhajir da kuma al'ansar. Wa'annan su ne muminai na haƙiƙa. In kana neman muminai na haƙiƙa, to waɗannan su ne za ka samu. Sun rayu akan imani, sun koyi imani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun rayu akan imani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa suka zama cikakkun mu'mini saboda Annabi shi ya musu tarbiyya, shi ya sanar da su tauhidi, shi ya sanar da su imani. A gurin su sai karɓi addini, shi ya karantar da su addini, kuma su ne sahu na farko da kowa zai yi koyi da su. Da haka ya zanto cewa imanin su ba wanda yake da irin wannan imani. Shi sa Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne cikakkun mu'mini na hakika, almuhajir da kuma ansar. Sai Allah ya faɗi abin da zai ba su, ya ce lahum maghfiratu, gafarar zunubai ta tabbata a gare su, wa rizqun karim, da arziki na karamci, da arziki na karamci ya tabbata a gare su.
To wannan ayar in ka kalle ta girmamawa ce ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mataki na farko. Domin Allah maɗaukin sarki ya bayar da shaida akan imaninsu. Ya ce imaninsu na hakika ne, na gaskiya ne, tabbataccen imani ne. Kuma wannan shaida ce daga Allah. Shaida ce daga Allah. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke nuna ma kima da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin Allah madaukakin sarki ya yarda da imaninsu. Amma wannan ba ƙaramin mamaki ba ne ka samu wani shi kuma ba wanda zai ɓata sai wannan. Su zai ɓata. Su zai ɓata. Me yasa ake ƙoƙarin a ɓata su? Shine in har baka rushe sahabbai ba, to ba za ka iya rushe musulunci ba. Wannan iya daga cikin abin da yasa za ga Shi'a ba su da wani maƙiya a rayuwar nan irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban da nassin Alƙur'ani babu adadi, nassi mai yawa ya tabbatar da nagartar su. Yanzu kalli dai wannan abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa. Ya ce ula'ika, waɗannan da ya ambata suwa muhajir da ansar ɗin, humul mu'minuna haqqa, su ne mu'minai na haƙiƙa. Inda kana neman mu'minai first class, to waɗannan su zaka je ka samu. Saboda mai ransu bai zama komai ba akan yaɗa wannan addini, dukiyarsu bata zama komai ba akan yaɗa wannan addini. Wannan yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda dukiyarsa ta amfane ni irin amfanuwar da dukiyar Sayyidina Abubakar ta mu. Don manzo Allah ya Sayyidina Abubakar ya taimaki addini da dukiyarsa. Musulunci yana farko, in an kama wani a matsayin bawa shi zai biya fansa ya karɓo shi. Anan ya karɓo Bilal. Anan ya karɓo Bilal. Shi Allah ya rabu ya siffanta da alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbih al'a'la wa la sawfa yarda. To amma kamar yadda na faɗa, waɗannan sahabban ba su da kima a gurin Shi'a. Kuma in sun tashi, maimakon ma su ringa rushe sahabban da ba a san su ba, to sai su fara da na farko, na sahun farko. Su rushe ma Sayyidina Abubakar, su rushe ma Sayyidina Umar, su rushe ma Sayyidina Uthman. Sai sun taɓa su. Shi yasa ba mutumin da yake zaunuwa da lafiyar aƙida irin Ahlus sunna. Domin Ahlus sunna yana tafiya ne akan abin da Allah ya ce, iya tafiya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan abin da Allah ya ce da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Domin wannan wani abu ne da za a gane a fili, shi dai Alƙur'ani da hadisi dukan su wahayi ne. Alƙur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne. Waye wahayin nan? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Allah ya saukar masa ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da ambato shine Alqur'ani. Kamar mun ce Allah saboda me sai ce litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar zuwa gare su, wa la'allahum yatafakkarun. Ashe ba wanda yafi kowa sanin nassi na Qur'ani da sunna irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda wannan sai ya zanto cewa sahabbai da Allah ya zaɓo ya bashi, domin kamar yadda Allah maɗauki sarki ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ya zaɓi waɗannan sahabba, haka ya zaɓe su. Da Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Kaga tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ambace shi a Taura, ya ambace shi a Injila. Shi sa Annabi Isa ma ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To har kuma sahabbai Allah ya faɗi sifar su a cikin At-Taura da Injila, da ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruk'an mathaluhum fi at-Taura. Asha Allah ya ambace su a cikin At-Taura kenan. Sannan ya ce wa mathaluhum fil Injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'ajarahu fastaghlaza fastawa 'ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiba bihim al-kuffar.
Kaga wannan yake sifar su a cikin me? Injila. Shi sa da Allah ya ce li yagiza bihimul kuffar, kamar yadda yake a cikin littafin Ash-Shifa da tafsiri na Ibn Kasir da sauran littafai, sai ke kawo maganar Imam Malik da ya ce man ghadahu ashabu Muhammadin faqad kafar. Tunda Allah ya ce ya halicci kafiran nan, ya musu wannan tattalin da sifa ne dan ya fusatar da kafirai. Sai Allah ya ce to duk wanda yake jin haushin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, I'm sorry, Malik, Imam Malik ya ce duk wanda yake jin haushin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya kafirta, domin dama asali su kafirai suke ba haushi. To kamar yadda Allah ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Injila kafin ya zo, haka Allah ya ambaci sifar sahabbai a cikin Attaura da Injila. Kaga ashe zaɓaɓɓu ne na Allah, waɗannan sahabban zaɓaɓɓu ne na Allah. To don haka kamar yadda na faɗa, Ƙur'ani da hadisi wahayi ne. Wannan wahayin ɗalibai na farko a manzo Allah sallama shi ya fara karantar da su, kuma shi annabi sallama yana karantar da su ne ga ba su ilimi ga tarbiyya, kuma abin da ya karantar da su shine Qur'ani da hadisi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim, sai ce mai wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Bayan tarbiyya da annabi sallama yake ba su, tarbiyya ta zuciya da tarbiyya ta gangar jiki, sannan kuma wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su alqur'ani, yana sanar da su ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna, shine alhikma. To manzon Allah shi ya fara karantar da su wannan, su ne ɗalibansa na farko. Kamar yadda duk cikin halittun Allah babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka babu malami kamar sa. Da haka ɗaliban da ya karantar to su ne za su fahimtar wannan addini. Ɗaliban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar su ne suka fi kowa fahimtar wannan addini. Su ma sahabban wanda suka karantar bayan sahabbai, wanda sahabbai suka karantar sun fi kowa fahimtar addini. To don haka shi addini dai asalinsa Qur'ani ne da sunna. Manzala sai sama ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai. To da haka in kana so kai addini na gaskiya, to za ka yi shi ne da Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Shine abin da za ka yi. To wannan shine addini na gaskiya. Kuma wannan hakikar ita ta sa za ga cewa duk wani mai gurɓatacciyar aƙida, za ga cewa ba wanda yake faɗa da shi sai ahli sunna. Domin ahli sunna suna da spectacle, suna da wannan glass da Allah ya ba su guda biyu na gano gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Da haka duk abin da za ga ahli sunna cewa zai ka ba shi hujja. Ita kuma hujjan nan Qur'ani ne da hadisi. Kuma wannan Qur'anin da hadisin ba za ka fassara shi da son zuciyarka ba. A'a, sai an wannan yadda ka fassara din, wa ya fassara haka cikin sahabbai da tabi'ai? Muna gane ha? Da zina wani shehin ɗariƙa a social media yana bayani, ko yana so ya magana akan izala. Wai Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Shi da karanta ayat daidai ba, yanzu ni daidai na karanta. Shi ce innal ladina kafaru wa zalamu, haka ya ce, wai lam yakun Allah, haka ya ce, liyaghfira lakum wa la liyahdiyahum tariqa. To kun ga yadda ya fassara ayar, wa innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa zalamu, kuma suka yi izala. Wai lam yakun Allah liyaghfira lahum, wa Allah bai kasance zai gafarta musu ba, lam yakun Allah liyahdiya, Allah bai kasance zai shiryar da su wata hanya ba. Lam yakun Allah liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Allah bai kasance zai musu gafara ba, balle ya shiryar da su zuwa ga ɗariƙa, wai ɗariƙar su. Da haka illa ɗariƙa jahannama, Allah zai shiryar da su ne zuwa ɗariƙar wutar jahannama, ita ce izala. A gane ai jahilci ne gaba ɗaya a ciki. Innal ladina kafaru wa zalamu, lalle wanda suka yi kafirci kuma suka yi zalunci.
Kuma wasu ba sai sun mutu musu tuba ba. Shine lam yakun Allahu liyaghfira lakum wala liyahdiyahum tariqa. Allah bai kasance zai gafarta musu ba, kuma ba zai shigar da su ba, zai shiryar da su zuwa ga hanya ta daidai ba, illa tariqa jahannam, sai dai Allah ya shiryar da su zuwa ga tafarkin wutar jahannam, khalidina fiha abada. Ita ayar ta fassara kanta da kanta. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kamar mun tambayi Allah mun ce to su waye waliyan Allah, sai ce alladina amanu wa kanu yattaqun. Shi sa wani gurin ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Duk wanda yake da imani yake da tsoron Allah shine waliyin Allah. Ba a gane walittaka ta hanyar ka tashi sama ko ka ta kan ruwa, matsafi ma zai iya wannan ma rufa ido. A'a, ana gane walittaka ne da imani da jin tsoron Allah. Imani da jin tsoron Allah. Kuma duk ayar da ta magana akan waliyai a cikin Alkur'ani, wanda za su fara shiga ciki su ne sahabbai. Sahabbai ne za su fara shiga. A wannan al'ummar sahabbai su za su fara shiga cikin waliyan Allah. Amma ba wanda ya mutu a shekara bayan shekara ta 1000 da wafatin da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ake fahimtar addini. To duk mai tafiya akan wannan, to yana tafiya akan gwadabe na sunna. Shi yasa zaka duk wani mai gurɓatacciya aqida, ka lissafo kowaye ɗan ɗariƙa da nau'ukansu, duka wanda suke gaba da shi shine Ahlus sunna. Ɗan shi'a wanda ba sa so shine Ahlus sunna. Ɗan ƙalaƙato wanda ba sa so shine Ahlus sunna. Ɗan waɗanda ba su yadda akwai Allah ba, su ma wanda suke zargi sai Ahlus sunna. Duk wata mummuna aƙida da ka sani, duk wani su munharifai, to za ka cewa wanda yake tafiya akan sunna shine baya so, saboda shi ba yadda za ka mai cuwa-cuwa. In ka ce abu kaza addini ne, kawo aya, kawo hadisi. Yanzu kaga ba za ka zo cikin Ahlus sunna ka ce wai duk wanda bai samu dama ya je Arfa ba, kaga ya je Dutsen Dala sai a bashi ladan Arfa. Don Ahlus sunna ya gaya wanda sai ce to ba mu dalili, dalili kawai zaka ba mu. To la'alla da ina jin saboda shi Dutsen Dala ina jin a can Tsumburbura take ko kila ana yin bokanci a gurin, shi sa za a faɗi wannan magana. To da haka dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wannan shine matsayin da stamping da Allah madauki sarki ya buga musu. Shi sa ya ce lahum magfiratun, gafarar Ubangiji ta tabbata a gare su, wa rizqun karim, da arziki na karamci na girma. Allah madaukin sarki ya tabbatar musu da wannan shine za su same shi. To kaga wannan yana nuna cewa wato wannan ayar na daga cikin ayoyin da Allah yake tsarkake zukatan sahabbai, yake tsarkake imaninsu. Wanda ni da kai yanzu imanin mu ƙoƙari muke Allah ya yarda da, amma su Allah madaukakin sarki ya gama buga stamfi akan imaninsu. Ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Kuma bayan wannan Allah ya faɗa abin da zai ba su, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya sa mu ci albarkar su. Insha Allah ta'ala ya ce
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Na'am, Allah madaukakin sarki sai zo da sinfin mutane na uku. Allah ya zo da sinfin mutane na uku. Ya ce wallazina amanu min ba'd, ma'ana waɗanda suka yi imani daga baya. Sannan wa hajaru wa jahadu ma'akum, suka yi hijira suka yi jihadi tare da ku. Sai Allah ya ce fa ulaika minkum, to waɗannan su ma suna cikin ku. Amma wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Allah ya ce kuma ma'abota zumunci, ma'ana ma'abota dangantaka ta jini, ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah.
Sashin su shi ya fi cancanta sashi fi kitabillah, a cikin littafin Allah, ai fi hukumillah, a cikin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan komai. To bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana da sakamakon muminai muhajirai da muminai Ansarawa, wanda Allah ya tabbatar da cewa zai musu gafara, zai ba su arziki na karamci, irin arzikin da baya yankewa ko baya karewa. Sannan su ko ba za su kosa da abin da Allah yake ba su ba, dan ba zai gundure su ba, saboda kyansa da irin nau'insa. To shine sai Allah malam ya ce thumma zakara, sai Allah ya ambaci annal atba'a lahum fid dunya ala ma kanu alayhi min al-iman wal amal salih, waɗanda suka zama mabiya ne ga waɗannan muhajir da ansar ɗin da suka zo bayan su a duniya, suka bi su akan imani da aiki na gari, fahum ma'ahum fil akhirah, to suna tare da su a ranar lahira. Wanda shi al-imam Ibn Kathir yana ganin cewa da Allah ya ce walladina amanu min ba'd wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum, yana nufin ai fa ulaika ma'akum fil akhirah, waɗannan suna tare da ku a ranar lahira. Kamar yadda Ibn Ashur ya ambata a cikin tafsirinsa, yake cewa wannan kasan mutane ne na uku a cikin wannan aya, kaso ne na mutane na uku da Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa za su biyo bayan muhajir da kuma ansar, wanda za su biyo bayan muhajir da kuma ansar. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya ambace su da wajahadu ma'akum fa ulaika minkum, cewa suka yi jihadi tare da ku, to waɗannan su ma suna cikin ku. Amma ba ana nufin cewa suna tare da su ba a lokacin da suka yi wato imani, suka yi hijira, suka yi jihadi. Su waɗannan sun yi ne daga bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan yana nuna cewa bayan muhajir da ansar akwai wanda za su biyo bayan su da kyautatawa, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Tauba: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaga Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsan. Kaga bayan Allah ya gama maganar muhajir, ya gama maganar ansar, sai ya ce walladhina ittaba'uhum bi ihsan, da wanda suka biyo su da kyautatawa. Kuma haka bayan Allah ya yi magana lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sai ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To bayan kaga wannan aya ta ɗauki muhajir, wannan ta ɗauki ansar, sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, wannan za su zo daga bayan su, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Ubangiji, gafarta mana, ka gafarta wa ɗan uwanmu da suka rigaye mu a imani. Wanda za su zo bayan muhajir da ansar, su waye suka rigaye su a imani? Muhajir da ansar. Ashe sahabbai addu'a ake musu, ba zagin su ake. Sai ce wala taj'al fi qulubina ghillan, ya Ubangiji, kada ka sanya mana wani kulli lil ladina amanu, na masu imani. To wannan ayar tana magana ne akan waɗanda suka biyo bayan muhajir da ansar amma da kyautatawa. Menene kyautatawa? Shine kai imani da aiki irin nasu. Su ne shugabanninka da su kake yin koyi. Su ne shugabanninka da su kake yin koyi. Ashe dukkan wani mabiyi na baya na ƙwarai ba abin da zai gina rayuwarsa da shi irin imani da aiki na gari. Wannan shine ribar bawa, kuma da wannan ake koyi da duk wani wanda za a yi koyi da shi, za a yi koyi da shi akan mai imani da aiki na gari. Duk wanda za ka yi koyi da shi, za ka yi koyi da shi akan imani da aiki na gari. Wannan shi ke nuna kana ƙaunar sahabbai. Shi sa ga hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama Haƙiƙanin ƙaunarsa shine yi masa biyayya. Wannan ma shine layi ne da ya raba tsakanin Ahlus sunna da kuma 'yan bid'a. Su 'yan bid'a abin da suke yi da Annabi sallama, amfani suke yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama dan biyan bukatarsu, amma ba dan su koyi da shi ba. Dan duk abin da ga ana suna so a yi wa Annabi sallama, da ƙarshe za ga sun cike da ayyuwa shehunansu. Na lamun gano to su ku Ahlus sunna ƙaunarsu ga manzon Allah sallama ta cika ta tumbatsa, har suna ganin babu wani abun koyi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To kaga wallahi hakika abun koyi, kyakkyawan abun koyi ya tabbata a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ga kowa ba, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To shi su ɗin bid'a abin da sun ga cewa mu Muhammadawa ne, mu masoya Annabi ne, mu kaza ne, amma wannan ba zai hana su ce ko Annabi ya hana ba za mu hana ba, sai su faɗi wannan. Sannan so da yawa an ka kalli addinin su, wato addinin manzon sallama ya yi gabas, nasu kuma da ya tashi yamma ma sai da ya ƙasa, kaga ba mu haɗa. Sannan hatta wajen dalili a hadisin Annabi sallama, hatta Annabi sallama idan yayi magana yakan kafa dalili da aya. Misali manzon sallama yake cewa inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana yi wa azzalimi talala har sai ran da ya damƙe shi to kuma ba zai ƙwace ba, zai sake shi. Manzon sallama sai karanta aya da take nuna hakan, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. To da haka su ahli sunna suna gina addinin su ne akan Qur'ani da sunna. To da haka in kana so ka zama wanda ya biyo bayan muhajir da ansar da kyautatawa dan ka samu shiga cikin wannan rahama, to dole ne ya zanto cewa kana yin addini irin na Annabi da sahabbai. Duk addinin da ba irin na Annabi da sahabbai ba kakkai. Sahabbai da suka rayu da Annabi sallama da aya da hadisi suke aiki, kuma ba sa yin aiki da aya sai sun je sun tambayi manzo sallama yaya ake aiki da ita. Misali lokacin da Allah ya saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'ikunsa su ne wa Annabi salati. Ya ku ɗan dokan imani ku yi mai salati sannan ku mai sallama. Sahabbai ba su ce ai mun iya larabci ba bari mu salati. Sai suka ɗunguma suka tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya ma'aikin Allah, mun san yadda za mu yi ma sallama, amma wa kaifa nusalli alaihi, yaya za mu yi ma salati tunda Allah ya ce mu yi? In ba manta ba cikin riwayar Muslim manzon Allah sai da ya shiru, har sahabin ya ce sai da muka ji dama ba mu tambaye shi ba. Sannan sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzala sallama ya koya musu wannan hadisi. Yanzu hadisin da manzala sallama, salatin da manzala sallama ya koyar, za a samu wani salati da ya kai shi daraja da kima? To amma saboda su ɗan bid'a ba sa ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba abin mamaki ne wani mutum a cikin su ya fito ya ce ai salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Ma'ana abin da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi, to wani daga bayansa to ya zo da abin da ya fi nashi. Kaga wannan shine ba zai yiwu a cikin Ahlus sunna. Su Ahlus sunna abin da yake ilimi hujja a gurin su shine qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwi. Allah ya ce, Annabi ya ce. Wata rana sayyidina Abubakar ya karanta wa wata aya cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Yace kuna karanta wannan ayar amma ba ku fahimce ta ba.
Amma da annabi fassara musu shine idan ra'aytum adh-dhalima wa lam ta'khudhu ala yadayhi awshaka Allahu an ya'ummakum bi iqabin min. Idan kun ga mai azzalimi na zalunci ba ku riƙe hannunsa ba, to ya kusata Allah ya haɗe ku gaba ɗaya a cikin ukuba. A sha'ayar in kuma ce zaka fassara ta da larabci, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku lazimci kanku, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba inda ku kun shirya. Kaga wannan ai ba tana promoting ai wa'azi ba ne, amma ga yadda manzo Allah ya fassara, ga yadda manzo sallama ya fassara. Kuma kai kanka san akwai abubuwan da yanzu ba za ka ji kunya ka ce wannan kana nufin shi ma addinin annabi ba ne. Abubuwa da yawa na ƙarya. Yanzu akwai wani malami yana nan yana faɗar haƙiƙanin menene ɗariƙar Tijjaniya, wani tamalmalatu. Abin da yake faɗa haka yake, haka suka fahimta. Da zai ina sauraron sai ce wai idan ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, wai kai dama an gafarta ma, ɗan aljanna ne saboda ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Sannan da za ka auri mata huɗu ka sake su, ka auri huɗu ka saka, ka auri huɗu ka saka, iya adadin yadda kake so. To duka waɗannan matan saboda ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya kuma ka taɓa auren su, duka an gafarta musu, ‘yan aljanna ne. Da dukkan dangin su da danginka duk an gafarta musu saboda ‘yan Tijjaniya ne. Ya lada addini ne. Wato ba abin da ya bani mamaki sai wata ƙarya da yi. Wai akwai wata sahabiya Tamalmatu, shekarar ta wai 7,777 da kwana 7. Ta yi zamani da Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Zamanin Annabi sallama ne ta fara gajiya da duniya, sai ta sa 'ya'yanta a akwatu, ‘ya'yanta suka sa ta a akwatin gawa, a akwatin makara. Aka kawo ta gurin Annabi sallama cewa ai ta mutu, ai mata sallah. Sai Annabi sallama ya ce ai shi mala'ikan mutuwa bai gaya mai wani ya mutu ba. Da ƙarshe dai Annabi ya sa aka fito da ita. Ya kace me yasa ce wannan ƙaryar? Ta ce ai saboda ta san in dai manzo Allah ya mata kabbaran mutuwa dole ta mutu, isa gaji da duniya. Sai manzo Allah ya ce zai dawo da ita ya shekara, zai addu'a ta dawo ya shekara 15. A cikin sahabbai akwai mai muradi? Eh, sai aka samu wanda yake so kuma za ta rayu shekara 20 sannan ta mutu. Wannan ne addini fa. Kuma waɗannan masu irin wannan abu sai su kalli Ahlus sunna, wasu sai su ce wani maƙiya annabi. Kuma wallahi tallahi billahi mun fi san annabi. Ba za mu faɗi wannan ba. Mu da su ga ƙalubale. Wannan ƙalubale ne wa duk wani ɗan ɗariƙa. Ƙalubalen shi ne mu da su kowa ya ajiye abin da yake ya dawo kan ƙur'ani, dan ni ina da yaƙinin a ƙur'ani babu kuskure a cikinsa. Mu dawo kan ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su ma babu kuskure a cikinsa, a cikinsu. Sannan wannan ƙur'anin da hadisin mu yi aiki da shi kamar yadda sahabbai suka yi, saboda Allah ya ba da shi da sahabbai ba za su haɗu a kan ɓata ba. Kowa ya watsar da nasu a zo mu wannan. Inda sun yadda akan gaskiya suke, wallahi da duka sai sun daina ɗariƙa, duka sai sun daina. Saboda ai ba yadda za a yi kai addini kuma addini ba irin na annabi da sahabbai ba. Shine wallazina tabauhum bi ihsani, da ka bi su da kyautatawa, kai imani irin nasu, kai aiki na gari irin nasu. Shine wallazina amanu min ba'd wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum. To in kai imani irin nasu, kai aiki irin nasu, a ranar lahira sai a baka sakamako irin nasu. Me yake nufi da irin nasu? Shine sakamakon su shine aljanna, kai ma sakamakon ka shine aljanna. Na mun gane wannan? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ulul arham, wato ma'abota dangi, ma'abota nasaba, ma'ana ƴan uwan juna na jini, ba'dhum aula bi ba'd, sashen su shi yafi cancantar sashi, sashen su shi yafi cancantar sashi. Na daga cikin abin da zai nuna mana cewa idan kana koyi da sahabbai alama ce kana ƙaunar su. Muna gane ha?
Dan wani ya ce wai ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu, hada la'amri fi al-qiyas badi, law kana hubbuka sadiqan la'atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. Cewa kana saba ma Allah kuma kana cewa kana san shi, ai wannan wani abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Da a ce san da kake wa Allah gaskiya ne, da kayi wa Allah da'a. Domin soyayya ga wanda kake so shine ka zama mai da'a gare shi. Shi yasa inganta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullahi dan Mas'ud yake ba mu labari, ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Ya ma'aikin Allah, me zaka faɗi game da mutumin da yana son wasu mutane amma bai riske su ba? Fakala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kana son annabi da sahabbai, kana koyi da shiriyar su, to kana tare da su a ranar alkiyama. Idan mun kalli hadisin Anas, hadisin Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik yake cewa anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sa'a, wani mutum ne zai ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce to da kake tambayar tashin alkiyama, me ka tanadar mata? Sai ya ce la shay, ba abin da na tanadar mata ya ma'aikin Allah, illa anni uhibbu Allah wa rasula sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'a man ahbabta, lalle kai kana tare da wanda kake so. Yana tare da Allah, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake tare da Allah da manzon Allah kuma ina za shi? Aljanna. Ana zai ke cewa fa ma farihna bi shay'in farhana bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man ahbabta. Yace mu taɓa yin farin ciki mu Musa bai irin faraha, irin farin cikin da muka yayin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'a man ahbabta, lalle kai kana son, kana tare da wanda ka so. To su sun san suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka za ku kasance tare da shi. Na Allah mun gane wannan. Wannan yasa Ibn Hajar yake cewa da aka ce innaka ma'a man ahbabta, ya ce ma'anarsa mulhaqun bihim hatta takuna min zumratihim, za a riska da kai da su a lahira, shine a gidan aljanna, har sai ka kasance daga cikin su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai yake cewa hadal hadithu haqqun, wannan hadisin gaskiya ne. Fa inna ƙauna al-muhib ma'a al-mahbub amrun fitriyyun la yakunu ghayra dhalik. Masoyi ya kasance da masoyinsa wani abu ne ma na fitra. In dai kana son mutum kawai kana tare da shi, in dai kana son mutum kawai kana tare da shi. To kuma haka hatta kuma mutanen banza, idan ka zo kana son mutum, ka zo kana son wani mutum, to kana tare da shi. Kai da kake son annabi da sahabbai kana tare da annabi da sahabbai. Wanda kuma addinin sa yana koya a gurin wani ne, to yana tare da wancan. Da wannan sai na Umar ya fassara wannan aya ta cikin suratu Safat cewa ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. Umar dan Khattab ya ce ai wa azwajuhum ma'anarsa shine ashbahahum, ire-iren su da suka yi irin wannan abu. Kana son Qur'ani da hadisi, duk inda ake tafsiri kana gurin, ana karanta hadisi kana gurin, to kana tare da irin wannan mutane. Kana gurin halara ta yi girgiza, to za a tare ka ranar alkiyama da yan halara ta yi girgiza. Eh mana, ko za a tashe shi da abin da yake yi. Ibn al-Qayyim kamar yadda yake a cikin Zadul Ma'ad yake cewa qarana kullu sahibi amalin bi shaklihi wa nadhirihi, duk wani ma'abocin wani aiki za a haɗa shi ne da ɗan uwansa da irinsa. Fa qarana bainal mutahabbain fillahi fil janna, masu ƙaunar juna saboda Allah sai a haɗa su a gidan aljanna. Wa qarana bainal mutahabbain fi ta'ati shaytan fil jahim, amma masu nuna ƙauna akan saba ma Allah su kuma wannan za a tara su a wutar jahim. Yace sha'a aw aba, ko ya so ko bai so ba. To kaga abin da ya kamata shine mu so annabi, mu so sahabbai sallallahu alaihi wasallama, ko mu koyi da su.
Ba mu da abun koyi, ba mu da abun da za mu ringa kwatanta addini da shi, shine Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Muna gane ha? Wannan aya ta wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, al-imam Ibn Kathir ya ce fi kitabillah shine fi hukmillah. Kuma ya ce wannan ayar bal al-haqq anna al-ayata 'amma tashmalu jami' al-qarabat. Domin wannan ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd, malamai sun yi saɓani akan mirasu zawul arham. Wani suna ganin cewa dangi da ba su da nasibi a cikin alqur'ani za su iya yin gado ko ba za su iya yin gado ba. Muna gane ha? Amma wannan gamin bin aya ce take magana akan ulul arham, take magana akan ulul arham. Muna gane ha? Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan kuma saɓani ne tun daga cikin wato sahabbai, wani suna ganin zawul arham za su iya gado, wasu kuma ba za su yi gado. Amma ina so na karanta mana wata magana ta Ibn Ashur. Ibn Ashur yake cewa واختلف العلماء في أن ولاية الأرحام هنا هل تشمل ولاية الميراث. Tunda aka ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, to wannan jibintar tana magana har akan gado. Imam Malik ya ce hadhihi al-aya laysat fil mawarith, fa hiya wilayatu an-nasr wa husnu suhba wa husnu suhba. Yace wannan tana magana ne akan taimakawa juna da kyakkyawar mu'amala da juna da kiyaye dangantaka. Amma in maganar gado ce, ai ayoyin da suke cikin suratul nisa sun riga sun yi magana akan gado. Amma waɗansu kuma suna ganin cewa zawul arham ko kuma ulul arham suna yin gado. To wanda suke ganin wannan ra'ayi shine Ibn Ashur yake cewa su ma sun yi saɓani. Sai ce akwai wanda suke cewa nasakhat hadhihi al-aya, nusikat hadhihi al-aya, nuskat hadhihi al-wilaya bi ayati al-mawarith, fa batala tawrithu zawi al-arham bi qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wannan wilaya din an shafe ta da ayoyin gado. Da haka shi gado wanda yake cikin nassi wanda aka yi bayaninsu a cikin babin gado, walwarithuna min ar-rijali 10 ko walwarithatu min an-nisa'i sab'un, an buɗe su kuma su zama yadda suke zama. Ma'ana dai a babin gado an yi maganar ga wanda za su gado ga wanda ba za su gado ba. Da haka wannan ayar a babin gado babu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riskar da gado ga wanda suka cancance shi, abin da ya saura sai ka bawa namiji, wato wanda yake asaba kenan, shi za a ba. Muna gane ha? Amma su daga cikin malamai suna ganin cewa zawul arham akwai lokacin da za su samu yanayin da za su gado. Abin da dai muke so mu ce, wannan ayar tana nuna cewa wato ma'abota zumunci su suka fi jibintar sashensu. Amma maganar gado, ayoyin gado sun yi bayanin yadda za a yi rabon gado. Muna ganewa shi yasa wani gurin ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Sai Allah ya ce ulul arham ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim. Abin da nake son fahimta, wasu malamai suna ganin cewa wannan ayar ita ta shafe ta hana ma'ana sahabbai su ci gaba da gadar juna. Da haka ayar sai ta nuna cewa wato ma'abota dangi su ne suka fi cancanta, sashen su ya fi cancanta sashi, kaga ta wajen ƙauna da su da kuma gado. Amma kuma ayoyin gado sun riga sun zo sun faɗi wanda za a ba gado. Eh, wani ma'abocin nasaba ne taka ta jini zai gaje ka, amma wani ma'abocin nasaba ne na jini wanda ba zai gaje ka ba. Na mun gane wannan? Wani ma'abocin nasaba ne na jini wanda ba zai gaje ka ba, domin an yi bayani dalilin da yake sa a gado ko asbabul miras wal waratha, na karanta shi.
Kullum yufidu rabbahu alwirasa. To a cikin nasabar akwai wanda a babin gado an ware su ne za su gaje ka, akwai kuma waɗanda ba za su gaje ka ba. Amma asali wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, to ta hana muhajir ya gaji ansar, ansar ya gaji muhajir. To amma su ɗin ma kuma ayoyin gado su ne suke hukunta wanda za a ba gado da wanda ba za a ba gado ba, wanda an riga an yi bayani a babin mirasi, ga wanda zai gada, ga wanda zai ba gada ba, ga wanda ga yadda wani zai cinye ma dukiya gaba ɗaya an gama ba duk wanda ya zanto cewa an ba shi rabansa. Mun gane ko? To kuma wannan shine ƙarshen suratu Al-Anfal wacce muka yi karatu guda 19. To abin da muka faɗa daidai tun daga farkonta zuwa yau ƙarshenta ya zama daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana, ya sa mana a cikin mizani, Allah ya sa ya zama sanadiyyar mu ta shiga aljanna. Wanda muka yi kuskure a ciki muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana kuma ya sanar da mu abin da yake shi ne daidai akan wannan abu da muka fassara. Allah ya cikin iyayenmu da malamanmu, Allah ya sa aljanna makominmu, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.